الله سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وغير ذي تقى يأمر الناس بالتقى، طبيب يداوي الناس والطبيب عليم. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wajen yardansa da amincewa sai kawo wannan lokaci mai albarka a kuma wannan asbahi na yau a 16 ga watan Ramadan shekara ta 1441, wanda ya daidai da 9 ga watan 5 shekara ta 2020, wanda yau asbahi ne na Asabar. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci. A jiya a tafsirinmu na Alƙur'ani mun tsaya ne a faɗin Allah subhanahu wata'ala a wani a aya ta nawa? Ta 8. Yau za mu tashi aya ta 9, faɗin Allah subhanahu wata'ala wala in sa'altahum man khalaqa samawati, a cikin suratul Zukhruf aya ta 9 za mu tashi insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا، كذلك تخرجون.
Allah subhanahu wata'ala a wannan sura yana mana bayani na abin da ya shafi kudura nashi da kuma a irin butulci na mushrikai, wanda yake suna butulce ma Allah subhanahu wata'ala idan aka ce a bauta mishi kadai. Amma idan aka tambaye su game da abin da ya shafi gudanarwa rububiyya ta Allah subhanahu wata'ala, suna tabbatar da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala in sa'altahum, ce kuma lallai tabbas idan ka tambaye su, ka tambaye waɗannan mushrikai, man khalaqa samawati wal arda, wane ne ya halicci sammai da ƙasai? Waye ya halicci sammai guda bakwai da kuma ƙasai guda bakwai? La yaqulunna, lallai tabbas za su ce maka khalaqahunna al-azizul alim. Allah wanda yake al-aziz, wanda yake mabuwayi, shine al-ghalibu fi amrihi wa mulkihi, wanda yake mai galaba a cikin mulkin shi da kuma al'amarin shi, wanda shi Allah subhanahu wata'ala la yughlab, ba a samun galaba akan shi. To za su ce shi ne al-aziz, wanda yake mabuwayi da babu abin da ke buwayan shi, shine ya halitta wannan sammai da ƙasai ɗin. La yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim, ya ce wanda yake kuma masani ne a cikin dukkan al'amura da yake aikatawa. Wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana su mushrikai wanda an ce abota ma Allah subhanahu wata'ala shi kadai, sai su yi inkari, su ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu a sanya abun bauta ya zama abu guda ɗaya, lallai wannan abun mamaki ne. To su wa'annan mushrikai idan ka tambaye su ka ce musu, to kuma waye ya halitta muku shine sammai, waye halitta kasai, waye ke saukar da ruwa, waye ke gudanar da rana da dare da rana? Za su ce maka la Za su ce Allahu ne, wanda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana haka a gurare da dama. A cikin suratul Ankabut Allah subhanahu wata'ala ya ce wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون.
A nan Ankabut irin wancan aya ne, ayan da ne muka fassara. Allah ya ce idan aka tambaye su wane ne ya halitta sammai da ƙasai kuma yake gudanar da dare da yini, wa sakhara shamsa, ya hore shamsa rana, wal qamara kuma ya hore wata, wanda ke waɗannan duka dan maslaha na ku, la yaqulunna, tabbas lalle za su ce menene? Allahu ne, Allah ne. Fa anna yufakun. To dan me yasa ake karkatar da su? Me yasa ake karkatar da ku daga tauhidi zuwa ga shirka? Tunda kun yadda Allah ne wancan abu, ai kaga shi tantance abauta mishi. A cikin suratul mu'minun Allah subhanahu wataala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya challenge din su, yake cewa qul liman al-ardu wa man fiha.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون.
Allah subhanahu wataala ya ce ka ce musu ne qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Ka ce musu ƙasa da kuma abin da ke cikinta na wane ne? Ya cewa sai ya ƙulu na lillah, za su ce na Allah ne, da sannu za su baka wannan amsar. To idan suka faɗa wannan, kul afala tazakkaru, ka ce musu ba za ku wa'azu ba, ba tsaya ku wa'azu ku yi tunani. Sai a nan dai mumin Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara gaba ya ce ka tambaye su ma kan sama ka ji abin da za su ce. Qul man rabbus samawati.
قل من رب السماوات السبع والأرض ورب العرش العظيم.
Qul man rabbus samawati.
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله. قل فأنى تسحرون.
Qul afala tattaqun.
قل أفلا تتقون.
Qul man biyadihi.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل فأنى تسحرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ka tambaye su qul man rabbus samawati sab'i, wane ne ubangijin sammai guda bakwai? Kamar yadda aka faɗi a nan, wala in sa'altum man khalaqa samawati wal ard. Tambaye su qul man rabbus samawati sab'i, wane ne ubangijin sammai guda bakwai? Wa rabbul arshil azim, kuma wane ne ubangijin al'arshi wanda yake mafi girma? Ce sai yaquluna lillah, da sannan za su ce maka na Allah ne. Kul afala tattaqun, kace musu ba za ku takawa ba, ku ji tsoron Allah ta gurin aikata umuran shi da nisan ababen da ya hana. To ga nan duk Allah subhanahu wataala na nuna mana anda za ka tambayo innan mushrikai akan abin da shafi tauhidin rububiyya, za su tabbatar maka da cewa wannan na Allah subhanahu wataala ne. Inda matsala take shine menene? Idan aka ce masa abauta ma Allah shi kadai. Wa idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Nan gurin shine za ga inda matsalar take. Allah subhanahu wataala ya mana dacewa. To sai Allah subhanahu wataala ya mana bayani akan shi wannan al-azizul alim din, wanda aka ce shi ne za su ce shi ne cancanta abota ma. To ga irin ayyuka na shi. Yanzu idan aka faɗa ayyukan shi, su duba suka cewa su wa'incan ababen da suke bauta ma, su ma suna da irin wannan aikin, suna da irin wannan gudanarwar, suna da irin wannan shine ma'ana halittar, sun halitta wani abu. Allah subhanahu wataala ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha.
Allah subhanahu wata'ala ce allazi ja'ala lakum al-ardha mahdan. Shi Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya sanya muku ƙasa ga ta nan tabbatacciya shimfiɗaɗɗiya, ya sanya muku ita. Wa ja'ala lakum fiha subulan, sa'annan kuma ya sanya muku hanyoyi a cikinta. Sai ga yanzu idan mutum zai yi Abuja sai inda zai yi, idan mutum zai yi Sokoto ya san inda zai yi, idan mutum zai tafi Kano ya san inda zai yi. Za ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muku hanyoyi, litasluku minha subulan fijaja, ya sanya muku hanyoyi gashi nan. Wa ja'ala lakum fiha subulan la'allakum tahtadun, cewa domin me ku shiryatu zuwa ga inda kuke nufi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala sanya wannan hanyoyin ne, an za ka tafi wani gurin ka shiryatu zuwa ga wannan. Ya sanya alamomi duk wanda yake idan mutum na tafiya zai shiryatu da wannan alama ya gane ina yi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana da cikin alamomi da ya sanya na ashiryatu shine akwai me, akwai shine ma'ana annajam, annujum kenan. Yace wa alamat.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa alamat, da kuma alamomi Allah subhanahu wata'ala ya sanya muku, shine ma'ana aljibal da sauransu zama alamat, alamomi da za ku shirya da su. Sai ya ce wa bin najmi hum yahtadun. Haka nan kuma da taurari, haka nan da tauraro, haka nan za su suna shiryatuwa zuwa ga hanya. Haka ya faɗi a cikin suratul an'am, huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Shi ya sanya muku taurari haka nan ku shiryatu a cikin duhu, shine ma'ana na teku, in ana tafiya a cikin teku shine da kuma tudu. Wannan duka Allah subhanahu wa ta'ala ya shine ke cewa a nan gurin wa ja'ala lakum fiha subulan la'allakum tahtadun. Akwai aya kwatankwacin irin wannan a cikin suratu Taha, wanda Annabi Musa da suke tattaunawa da shi da Fir'auna ana bugawa, to sai can ya ce me, qala faman rabbukuma ya Musa. Karanto daga nan gurin sai mu je kan irin wannan aya.
قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب، لا يضل ربي ولا ينسى.
Na'am.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Yayi kyau, yayi kyau. Allazi ja'ala lakum al-ardha, na ce kawo can dan bayanai ya fito sosai. Allazi ja'ala lakum al-ardha mahdan, kaga anan shi ma sai aka ce mi wasalaka lakum. A can nan inda muke karantawa na Zukhruf, waja'ala lakum, can wasalaka lakum, kuma duk ma'anar ɗaya. Za ka yi fasara in ka zo ja'ala nan ka ce salaka, in ka je can ka ce salaka ka ce ja'ala. Ƙur'ani kenan. Kuma wannan na nuna maka irin balaga na Alƙur'ani, dan ba amfani ka kalmomi haka nan ana abin da su, dan da ka cike take da vocabulary, ba a nana ta irin ka ana nana ta abubuwa haka ne ana abin nan. Wannan na nuna balaga. Ko mutum ke magana in yana abin nan da kalmomi, yana wasa da kalmomi, yana sarrafa kalmomi, kaga irin wannan sai ya nuna maka irin balaga na shi. To Allah subhanahu wataala ce allazi ja'ala lakum al-ardha mahdan wa salaka lakum fiha subulan. Ka gani ya sanya muku hanyoyi kamar yadda aka faɗi a nan gurin. To wa'annan su ne ayyuka na Allah subhanahu wataala ne.
Da makaranta haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afa man yakhluqu kaman la yakhluqu. Yanzu wanda yake halitta zai zama daidai da wanda yake baya halitta? To haka wanda yake halitta wa'annan abubuwa shine wanda ya cancanta a bauta mishi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya zayyano ayyuka haka nan da ya kira mutane ya ce a bauta mishi a cikin suratul Baqara, sai ya zayyano irin wa'annan ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala yi, wanda yake za mu karanta irinsa a gaba. Bari mu karanta na nan gurin haka nan sai mu ɗauko na Bakara insha Allah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ja'ala lakum fiha subulan la'allakum tahtadun. Akan fuska na abin da ya shafi qira'at a nan gurin, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala allazi ja'ala lakum al-ardha mahdan, akwai fuskoki guda biyu na qira'a a nan gurin, wanda yake fuska ta farko ita ce mahdan nan da mu muka karanta da shi, allazi ja'ala lakum al-ardha mahdan, wanda suke karantawa daga cikin qurra al-ashara as-sughra masu karantawa da haka shine akwai Asim. Idan aka ce Asim yana karantawa da haka, kaga da Hafsu da kuma Shu'ba suna ciki kenan. Akwai Asim, sa'annan akwai Hamza, sa'annan akwai Imam Kisa'i, sa'annan akwai Khalaful Ashr, Khalaful Bazzar. Wa'annan duka suna karantawa da me? Allazi ja'ala lakum al-ardha mahdan. Idan ka cire wa'annan wanda yake wa'annan kufiyun ne, ‘yan Kufa ne, ka kira an Kufa kenan, za ka suna karantawa da irin haka. Idan ka cire su, yan sauran ƙura su suna karantawa allazi ja'ala lakum al-ardha mihadan. Wannan fuskoki guda biyu kenan na kira a nan gurin. Allah subhanahu wataala a aya ta gaba sai ce mana ne:
والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون.
Allah subhanahu wataala ya ce shi dai Allah da aka ce a bauta ma, wanda shi ya halitta sammai da kasai ɗin nan, ko an tambayi mushrikai suke faɗin haka, shi ne kuma wallazi nazzala min sama'i ma'an, shi ne ya da ruwa daga sama. Nazzala ma'ana sassaukarwa, ba sauka guda ɗaya ba. Idan aka ce anzala, dan da haka ana nufin menene? Sauka jumlatan wahida. Amma idan aka ce nazzala, sassaukarwa, abin da ya dinga maimaituwa. Kaga ruwan sama yana maimaituwa, dan da Allah subhanahu wataala shine ke sassaukar da ruwa. Wallazi nazzala minas sama'i ma, yake sassaukar da ruwa daga sama. Yanzu da aka ce daga sama, daga sama ruwa yake, ruwa yana sauka ne daga as-sahab, domin as-sama a nan gurin yana nufin menene? As-sahab, daga girgije. Domin Allah subhanahu wataala a cikin suratul Waqi'a ya ce afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu al-munzilun. Ku ne ke saukar da ruwan daga giragizai ko kuma muke saukar da shi? Kaga wannan ke nuna ruwa yana sauka ne daga me? Daga girgije. Shi yasa idan ana ruwan sama, duk da ni ban taɓa experience ɗin wannan ba, amma an ce idan ana ruwa wani lokaci jirgi kan ƙara sama, sai ya ƙara sama can ya tsallake. To kaga ruwa yana sauka ne daga, aka ce an saukar da ruwa daga sama, ana nufin daga as-sahab. Dan da haka as-sahab jam'in shi ne as-suhub. To wanda ruwa wanda ke saukan muku da ruwa daga giragizai. Nazzala minas sama'i ma'an, yake cewa wallazi nazzala minas sama'i ma'an bi qadarin, yana saukar da shi haka nan, shine ma'ana da kaddarawa nashi, kaddarawa nashi da kuma me, da kuma gwargwado da awo na Allah subhanahu wataala. Bi qadari shine da kaddarawa nashi da ikon shi yake saukar da wannan ruwan. Sa'an nan bi miqdar, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Dan da haka da gwargwado aunawa ake. Idan za a saukar da ruwan, sai Allah subhanahu wataala zai auna daidai adadin yanayin wanda zai saukar a wuri. Za a saukar da ruwa shi ne ma'ana lita kaza a wannan gurin, Allah subhanahu wataala zai saukar da adadin yanayin da zai saukar da shi da kaddarawa ne. Wallazi nazzala minas sama'i ma'an bi qadarin fa ansharna bihi baldatan maita. Sa'annan sai a rayar da shine ma'ana ƙasa wanda yake matacciyar ƙasa da wannan ruwan.
Domin ruwa shine ke rayar da ƙasa. In ƙasa ta mutu, mutuwar ƙasa shine kaga ta bushe. Amma idan ruwa ya sauka, yadda ƙasar ta me ta dawo cikin rayuwa, ta kumbura, ta motsa, sai ga ƙasar ta fitar da me, sai ta fitar da tsirrai. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana haka a sura ne: wallazi nazzala minas sama'i ma'an biqadarin fa ansharna bihi baldatan maita. Sai ya ce kadhalika tukhrajun. Haka shine ma'ana kamar yadda ake rayuwa wannan ƙasar, to haka kuma tukhrajun ake fitar da ku. Ma'ana haka Allah subhanahu wa ta'ala zai fitar da ku. Haka nan bayan kun mutu an sa ku a ƙasa, to yadda ƙasar nan ke fitar da tsirrai haka nan, to haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai fitar da ku ya dawo da ku cikin rayuwa. Yadda ƙasar nan ta mutu kuke ganin ta a mace, sa'an nan kuma ta zo ta rayu da ruwa, to haka Allah subhanahu wa ta'ala zai rayu da ku. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana wannan irin rayuwa na ƙasa, kuma yana kafa mana wannan misali ne a wannan da idan an mutu za a sake raya mu. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Hajj, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana haka a wata doguwar aya a farko farkon sura, yake cewa: ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى، ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم، ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت، فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
A cikin suratul Shura da muka baro, Allah ya ce: wa min ayatihi annaka taral arda.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت، إن الذي أحياها لمحيي الموتى، إنه على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wata'ala a cikin ayar na suratul Hajj yayi bayani na matakai, stages na halittar ɗan adam, wanda yake yana kafa mashi hujja akan cewa idan ana shakka da tashin alkiyama ta dawo bayan mutuwa, to gashi ne yadda muka halicce ku, ga stages din. Bayan ya kawo wannan haka nan sai ya ce me? Wa tara al-ardha hamidatan. Za ka ƙasa, wannan shi ne muhallin shahidin mu, za ka ƙasa haka nan busasshiya, eh, ƙasashiya. Fa idza anzalna alaiha al-ma'a, idan muka saukar da ruwa akan ta, ihtazzat wa rabat, sai ga ta motsa, sa'an nan kuma ta kumbura, in tafakat kenan. Wa ambatat min kulli zawjin bahij, sai ta fitar da, shine ma'ana duk wani sinfi wanda yake mai kyau, daga sinfi haka nan mai kyau na tsirrai. Sai ga wani guri idan ka je daji ka ga ciyawa, ka ga irin yadda abun ne kana ta selfie, eh, ka ta selfie kamar ka shiga cikin garden. Wannan ga garden ne wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala, babu wani wanda ya shuka, kaga ta abun da yake kaga ta fitar da abubuwa masu kyau. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ihtazzat wa rabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. A cikin Shura kuma ya ce: wa min ayati annaka taral arda khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat, innal ladhi ahyaha. Wannan karin da za mu yi a cikin da wannan ihtazzat wa rabat tana can.
Innal ladhi ahyaha, wanda ya raya ita wannan ƙasar, la muhyil mauta, shine mai raya ba matacci, zai rayar da matacci. Idan mutum ya mutu aka je aka binne shi, kamar shuka shi ake, dan da aka wata rana zai fito, zai fito. In aka yi busa kawai za a ga za a fito. Fa idza hum min al-ajdas ila rabbihim yansilun, yawma yakhrujuna min al-ajdas sira'an ka'annahum ila nusbihim yufidun. Da ayoyi da dama da ke nuni akan wannan. To Allah subhanahu wataala a wannan aya ya ce mana wallazi nazzala minas sama'i ma'an biqadarin fa ansharna bihi baldatan maita, shine sai rayar, fa ahyayna kenan, sai muka rayar da shi wannan ruwa muka amfani muka rayar da shine ma'ana gari wanda yake matacce. Nan ana nufin wanda yake kasa matacciya, baldatan maita. Kadhalika tukhrajun, haka ake fitar da ku. Akan abin da shafi fuska na qira'at, akan faɗin Allah subhanahu wataala kadhalika tukhrajun, ƙarshen wannan ayin kenan. Abu Ja'far yana karanta wannan gurin da kadhalika takhrujun, kadhalika takhrujun, abin da yake karanta nan gurin kenan. Amma su kuma sauran qurra su karanta kadhalika tukhrajun. Aka ce takhrujun, kadhalika takhrujun shine ma'ana haka kuke ne kuke fitowa, kamar kuke fitowa kenan. To can kazalika tukhrajun, haka ake fitar da ku. Sai aya ta gaba Allah subhanahu wataala ya ce
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Allah subhanahu wataala ya ce wallazi khalaqal azwaja, shi dai Allah ɗin nan wanda ake cewa ku bauta ma, ya ku mushrikai kuna cewa ya za a bauta ma Allah shi kadai, ya za a kadai shi da bauta. To Allah nan fa shine wanda yake allazi khalaqal azwaja, shine wanda ya halitta, shine ma'ana sinfi, sinfofi, al azwaj jam'i na zauji, wanda yake halitta aka ce azwaj haka na sinfi. To shine wanda yake halitta sinfofi na abubuwa, ya halitta sinfi sinfi, namiji mace, eh kowanne namiji mace, namiji mace, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗi a cikin Zariya da ke cewa wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Da kowane abu mun halitta zaka nan zawjayn, zawjayn bi ma'ana sinfaini, mun halitta sinfi guda biyu, la'allakum tadhakkarun. Sai Allah subhanahu wataala ce wallazi khalaqal azwaja, shine wanda ya halitta sinfofi, abubuwa sinfi sinfi, azwaja kullaha gaba ɗayanta, kamar can da ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn kullaha wa ja'ala lakum, sa'annan kuma ya sanya muku min alfulki, daga jiragen ruwa, daga jiragen ruwa, wal an'ami, da kuma shine dabbobi na ni'ima, sai ya sanya muku ma tarkabun, abinda kuke hawa. Jirgin ruwa a haushi a me, a haushi a ruwa. Shi kuma wa'annan dabbobi haka nan an su kuma a hausa ne, a hausu kuma akan tudu. Su ga galan kenan. Wancan haka nan feet abin nan tafiya transportation, wannan kuma land. Wanda aka Allah subhanahu wa ta'ala ya muku wannan. To wanda aka ja'ala kum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun, sai sanya muku wa'annan abubuwan da yake kuke hawa. Shi Allah subhanahu wa ta'ala shine ne ya halitta muku wa'annan abubuwan. Shi ya halitta muku wa'annan abubuwan da jiragen sama da komai shi ya halitta. In ka ce jirgin sama yanzu wani ne a yi ya kera shi, waye ya kera wanda ya kera jirgin? Eh, wanda ya kera wanda ya kera jirgin shi ne Allah. To kaga halittar Allah ne. In an maka moto yanzu ka ce ai moto ai to ai ba abin nan ba ne. Haka da yan China suka yi ko kuma yan Japanese ko yan kaza, yan Japan. Eh, da suka yi haka da su yan China da yan Japanese ɗin da yan Japan da yan kowace ma tarkace ne, su ma waye halicce su? Kaga to haka halittar da Allah subhanahu wataala ne, duka abin zai koma zuwa ga Allah.
Sai ce ya ce wallazi khalaqa azwaja kullaha wa ja'ala lakum, shine ya sanya mu, ya halitta mu, ja'ala ana zaka fara shi khalaqa, ya halitta muku min al-fulki, daga al-fulk, jiragen ruwa, wal an'am, da kuma dabbobin ni'ima, ma tarkabun. Su al an'am akwai waɗanda yake menene ake hawa, akwai wanda yake ba a hawa su, akwai waɗanda ake hawa, akwai wanda yake ba a hawa su. Wallazi khalaqa al-azwaja kullaha wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun, abin da kuke hawa. Allah subhanahu wa ta'ala sanya muku wa'annan ma tarkabun, abin da kuke hawa daga cikin su. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana waɗanda ake hawa daga cikin wa'annan ma, ko mu ce wani ɓangare na wannan. A cikin suratul Nahl Allah subhanahu wa ta'ala ce wal khayla wal bighala.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wal khayla wal bighala, su dawakai da kuma alfadarai, wal hamira da kuma jakuna ko jakkai. Wani Hausa da tafi jakuna ko jakkai? Eh, saboda jakkai suke jako. Eh, to shi ya halitta muku wa'inna wal hamir, jam'i na a irin himar, litarkabuha, domin ku hau, wasila da kuma kawa. Dan mutum ya hau kan doki za ga abin kawa ne. Sarakuna suna da motoci da sauransu, amma za ga suna fin irin kawa. An za a yi kawa fita na abin da ya ga akan dokuna za a fita. Dan da haka ga Allah ya sanya muku litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamu. Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana halittar abin da yake menene ba ku sani. Shi ne ga shi nan muna ta ganin abubuwa Allah ta yi, duk halitta ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dan gurin ya cewa wallazi khalaqa al-azwaja kullaha wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun litastawu ala zuhurihi, domin ku daidaita a kan baya na wa'annan ababen hawa, ku hau bayan su ku daidaita. Ka hau mota ka daidaita a motar, kai balance, litastawu ala zuhuri. Ka hau doki ka daidaita kai balance, litastawu ala zuhuri. Thumma tazkuru ni'mata rabbikum alayhi, thumma sa'an nan ku tuna ku ambata ni'ima na Ubangijinku akan wannan. Litastawu ala zuhurihi thumma tazkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi, sai ku tuna ni'ima na Ubangiji akan idan kun daidaita akan su, kun daidaita akan wannan abu. Wa taqulu, sai ku ce, ma'ana lokacin ka tuna ni'ima da Allah, Allah ne ya maka wannan abu, shi ya maka wannan saukin, shi ya maka wannan ni'ima, shi ya baka wannan abu. Ka hau mota ka ce wannan fa Allah subhanahu wa ta'ala ya hore maka. An ba haka ba yanzu zaka je unguwar sarki sai ka taka sayyada, amma yanzu ka dan hau, ka hau mashin ɗin ka wayo kuɗi na ka burga, ka hau motar ka tafi, ka hau keken ka ɗan bubburga ka tafi. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya muku wannan. To haka sai ku tuna ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan. Ka hau jirgin sama za ka je aikin haji, mutum zai tunani ma Allah ta'ala wannan tafiya zuwa aikin hajjin nan ba da fa ga yadda ake yin shi, sai an yi shekara shekaru ana tafiya. Ba mutum ya sai an ma dan mance da shi wata sai a ga ya dawo. To da tafiyar da ake, amma a yanzu sai kai awa 4 da rabi ya kai, awa 4:30 sai ya kai ka can. To kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya muku wannan ni'ima. To lokacin da ka hau ita wannan farin ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ne, jirgin ya tashi a sama yana tafiya akan iska ku tafi, in jirgin ruwa aka hau, in moto aka hau, shikenan. Wannan duka sauƙi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya mana abin nan akan wannan, mu riko da wannan. An samu wani ya ce wai zai tafi aikin hajji da keke, wani daga Jos ko ya aka kare o don koronan nan ma bai ta isa ta abu da shi. Waye ce ka hau keke ka tafi? In ban da abin nan waye daga nan Najeriya ka ce za ka hau keke, wani irin hatsari za ka sa kanka ciki? Tara kuɗi ka hau jirgi.
Wannan abun nan da haka dama kuma a wajabta maka ba. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Nan da kai ka samu iko, ka samu sabil, kana da guzuri, kana da abin da zai kai ka. To Allah subhanahu wataala ya ce to idan kuka daidaita akan wa'annan ababen hawa, sai mutum ya tuna, kai tsaya kai tunani na ni'imar Allah subhanahu wataala a gare ka. Wa taqulu, sai ku ce a lokacin da aka hau, subhanallazi sakhkhara lana hadha. Sarki ya tabbatar ma Ubangiji wanda shi ya hore mana wannan. Sakhkhara lana hadha, shi ya hore mana wannan ababen hawa. Wa ma kunna lahu muqrinin, mu ba mu kasance shi ne ma'ana waɗanda muke da suke da iko ba a kansu. Wa ma kunna lahu muqrinin bi ma'ana mudiqina qadirina, ba mu kasance waɗanda suke da iko shine ma'ana akan wannan abun hawa. Dan doki kawo kana Allah subhanahu wataala shi ya hore maka shi, in ba ka ba kai saka haushi. Da kai da doki wai ko ƙarfi? Eh, da kai da raƙumi wai ko ƙarfi? Da kai da jaki waye ko ƙarfi? In maganar ƙarfi za a yi. Kaga wannan horewa ne, taskiri ne wanda yake ilahi. Allah subhanahu wataala ya hore maka su, sai ya zama cewa ka hau kana juya shi daga dama kaga dama, kai fara da shi, ka buge shi, kai kaza, yana nan kuma yana tafiya ya maka wannan. Ba shi Allah ka take mun ni'ima haka muta na Allah subhanahu wataala ya hore maka shi. Ce subhanallahi sakhara hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Cikin wannan kenan. Wa inna lallai ila rabbina, zuwa ga Ubangijinmu, lamunqalibun, shine wanda suke koma zuwa gare shi. Ma'ana da munqalibun la raji'un ilayhi, mu wasu komawa ne zuwa ga Ubangijinmu. Wa inna ila rabbina lamunqalibun. To haka wannan idan mutum ya zai mutum ya faɗa wannan: subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Haka nan ga can abin da Annabi Nuhu shi ma lokacin da yayi abin da ɗan jirgi, Allah subhanahu wataala haka ya gaya mishi, ya ce ya ka daidaita akai. Kaga sai mutum ya hau abun hawa kenan, ba wai kafin ka hau ake wannan addu'a ba, sai ka hau ka zauna kan kujera kai balance. In ko baka da kuɗin kujera, ka zauna kan inji, gidan inji aka zaka mutum ya yi balance akan inji. To a wannan lokacin sai ya ce mi? Ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Zai iya dada wasu daga cikin ziyadar da suka zo a sunna. Sa'annan na Annabi Nuhu a can da ya hau jirgin ruwa, Allah subhanahu wataala shi ma ya ce mishi in ka daidaita, ya ce fa idza stawaita anta, a cikin suratul Mu'minun.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Allah subhanahu wataala ya ga adam ya gaya mishi idan ka daidaita kai ga abin da zaka ce, sai ka ce ka gode, ka ce ma Allah subhanahu wataala, tunda ai wannan jirgin ruwa ne ta tsiratar da su daga za a saukar da tufan. To wanda haka ta wannan jirgin ruwa ita ce menene? Ita ce tsira duk wanda ya shiga ciki. To haka lokacin da ka hau, wa za a gode ma? Sai ya gode ma Allah. Wa qul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin. Ka ce godiya ta tabbata ga Allah, yabo ya tabbata ga Allah wanda yake shine ya tsiratar da mu daga azzalimai. Sai ka ce wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Ya Ubangiji, ya saukar da ni a masauki wanda yake mai albarka, kai ne mafi alkhairin masu masauki. Kaga yanzu wannan gurin mutum ya faɗa wannan. Dan da haka wannan addu'a za ka iya yin su. Sai an kawo din wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Ka ce rabbi anzilni, ba za ka ce kul ba an. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. In kawo abu ma za ka iya faɗin wannan. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Zan iya tunawa a cikin tafsirin shi da ya zo kan wannan yake cewa, ce to idan duk irin abun hawa irin wa'annan ne, shi ya fi ganin a ce mutum ya faɗa haka, ya ce wannan rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin, domin sun fi kamanceceniya da jirgi da wancan jirgin fiye da wannan. Kuma dabba ne a faɗa wancan. To amma kowanne ma kai haka ɗan insha Allah ya yi. Ko ka hau wancan haka nan, ka hau kan mota, ka hau kan kabe, ka ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. To Allah subhanahu wataala ya mana bayanin wa'annan ni'imomi da ya a gare mu. Kaga Allah subhanahu wataala da shi wa'annan ni'imomi. To yanzu dan Allah wanda ya wa'annan ni'imomi shi ta abota mishi ko sai a ji abotar mu shi ya ce afa man yakhluqu kamar la yakhluqu. Wannan halitta ne na Allah subhanahu wataala. Hadha khalqullah, wannan shi ne halittar Allah. Fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni, ku nuna mu abin da su waɗanda ba shi ba suka halitta, wanda ko kuda ba su iya halitta kamar da Allah subhanahu wataala ce. In za su haɗu mushrikan duniya gaba ɗaya su haɗu su halicci kuda, ba za su iya ba. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wa law ijtama'u lahu. In za su haɗu gaba ɗaya domin su halitta kuda, wallahi ba za su iya ba. To Allah subhanahu wataala da yau inna abubuwan kaga shine ya tantance bauta. Shi yasa a cikin suratul Baqara da Allah subhanahu wataala ya koro mana, sai da ya ambata irin abubuwan da aka ambata a nan gurin. Sai Allah subhanahu wataala ya kiraye mutane to ya ce abota mishi, domin yana kawo irin wannan abubuwan ne dan ai bauta. Shi yasa Allah ce mu gama kawo inna sai mu kawo wancan suratul Baqara. Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Kan saman ayoyi.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
A nan kaga Allah subhanahu wataala sai kawo, sai da ya kiraye mutane da ce ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, alladhi khalaqakum, wanda shi ya halicce ku, walladina min qablikum, ya halitta wanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun. Ce tabbas za ku yi takawa, idan kai haka za ku samu takawa. Alladhi ja'alakum al-ardha firashan, shine wanda ya sanya muku kasa ga tana shimfidaddiya, shine nan da aka ce mana ja'alakum al-ardha mahdan ko mihadan a cikin wa'ancan kira'o'i. Sai ce was-sama'a bina'a, ya sanya muku sama rufi, as-saqaful marfu kenan. Wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama. Kaga wallazi nazzala minas sama'i kenan da aka faɗa mana a wa'annan ayoyi. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya fitar muku daga ƴaƴan, shine ma'ana as-samarat, ƴaƴan itace. Wannan arziki ne a gare ku Allah subhanahu wa ta'ala ya muku. Sai ya ce me? Fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala kishiyoyi a gurin bauta, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Ibnu Kasir, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi da rahama, ina nufin Isma'il Ibnu Kasir mai tafsiri kenan, ba Ibnu Kasir kai ba, wancan Ibnu Kasir kai Abdullah, wa Makkatu Abdullah fiha muqamu wa Ibnu Kasir kafirul qawmi mu'tala. Wancan Ibnu Kasir mai kira'a daban wanda za a ji muna ambatawa. Shi kuma nan gurin wannan Ibnu Kasir ɗin kuma mufassir wanda yake daban. To Ibnu Kasir wanda yake almajirin Shaykhul Islam ne shi ma Ibnu Taymiyyah yake faɗi a ƙarshen wannan ayan, fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Ayat tafsirin su al-khaliq hadhihi al-ashya huwa al-mustahiq lil-ibada, wa ya halitta wa'innan abubuwan shi ne ya cancanta a mishi. Yanzu abin da ya faɗi a Bakara, shi biyu ka sai kawo Bakara, sai mu yi amfani da shi a nan. Da irin abubuwan da aka kawo a can su ne abubuwan da aka kawo mana a nan gurin. Wallazi khalaqa al-azwaja kullaha wa ja'ala lakum min al-fulki wal-an'ami ma tarkabun, ya kawo haka ne. Allazi ja'ala lakum al-ardha mahdan, aka dinga biyo haka nan har zuwa ja'ala lakum min al-fulki wal-an'ami ma tarkabun, aka lissafo inna abubuwa. Kaga to al-khaliqu li hadhihi al-ashya Wanda ya halitta wa'annan abubuwan huwa al-mustahiqu lil ibada, shi ta ta'abu. Dan da kaga wanda bai halitta ba, kaga bai kamata a bauta shi kenan. Dan da haka duk wani wanda zai zo ya ci abauta mishi, sai ya nuna maka me ya halitta. Hadha khalqullah, ga halitta na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni, ku nuna min haka nan abin da yake wanda yake ba Allah ba, me suka halitta? Sai ka zo ka nuna mana me suka yi. Su ma ɗin wanda za su zo su yi abu da ɗin ma suna cewa su abota musu, su ɗin su ma kayan waye? Su ma halittar ne. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya giye mana da aya ta gaba, ya da samu wani ni'imomi, sai ya kawo irin abin da kuma mushrikai suke da rashin adalci, suna haɗa Allah da abin bauta kenan. Sai ya ce waje alu.
وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ja'alu, su wa'annan mushrikai suka sanya ma Allah subhanahu wa ta'ala min ibadihi, daga bayin shi, daga halitta na shi, sai suka sanya mashi juz'an, suka sanya ɓangare. Ma'ana suka ce yana da, domin idan aka ce ɗa ɓangare ne na uba, ɓangare ne na uba. Aka ce juz'an ma'ana wani ɓangare, wani portion, wani fraction. Sai suka sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala wannan juz'an, suka sanya wa Allah. Idan aka ce ɗanka ne, ɗanka yanzu wani ɓangare ne naka. Shi za idan aka taɓa shi ka jini duka suka ake taɓa. Wani lokaci ko yaron ka kai ana mashi allura, in yana ce na kuma kace kamar kai ake wa allura, saboda wani ɓangare ne naka. Yaron ka ya ji ciwo, a ji ana mashi treatment, kana gani ana ɗan yanyanke wasu abubuwa da suka abin nan, sai ka dinga ji kamar jikinka ake yanka. To hakikani ya gani saboda ɓangare ne naka. Shi ne wani mai hikima yake cewa, ya ce abna'una akbaduna tamshi ala al-ardi, abna'una akbaduna tamshi ala al-ardi, ce ƴaƴanmu to kamar irin wasu wani ɓangare ne na hanta nan wanda yake suke tafiya a doron ƙasa. To kaga Allah subhanahu wataala ya ce to ya suka sanya mashi mene? Suka sanya ma Allah subhanahu wataala juz'an, wani ɓangare. Shi suka ce Allah subhanahu wataala ya rikida. Za mu ga kuma a rashin mutuncin mai suka ce mata bayar, kamar da za mu gani a gaba. Waja'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin. Haka ko? Innal insana, lallai mutum. Nan alif da lam ɗin nan istigraqiyya ne haka nan na jinsi, ma'ana jinsi na mutum lakafurun. Nan a nan gurin sai dai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ma abun nan, afwan, na ce jinsiya. Wannan alif da lam din haka nan za ka cewa yana nufin mutum kafiri, mutum kafiri, ba gaba ɗaya mutanen ba. Innal insana, lalle mutum wanda yake kafiri ake nufi da al-insan al kafirai, la kafurun mubin, masu kafircewa ne, masu kafircewa ne haka nan, wanda yake suna kawo matuƙa gurin kafirci, masu butulci wanda suka yi matuƙa gurin butulci, shine bayyananne. Aka ce kafur a wazani na fa'ul yana daga cikin af'alut tafdil, siga ne mubalaga, dan da wanda suka kai matuƙa gurin wannan. Innal insana la kafurun mubin. Fadan Allah subhanahu wa ta'ala wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a. A kalmar juz'a akwai fuskoki guda uku na qira'at. Fuska na farko shine wa ja'alu lahu min ibadihi juz'an, juz'an da ma zai ɗin zama shi ma wanda yake karantawa da haka shine Shu'ba. Shu'ba qari ne ko rawi? Shu'ba rawi ne, ba qari ba. Rawi ne daga wa? Shi Shu'ba rawi ne daga wa? Rawi ne daga Asim. Shu'ba an Asim, Hafsun an Asim, abokin karatun abin nan ne, kuma yana gaba da Hafs. Mu ruwayar da muke kenan, domin da Imam Shatibi ya tashi kawo su yake cewa fa amma Abubakar fa Asimun ibnuhu fa Asimun ismuhu fa Shu'batu rawihi al-mubarriz afdala wa dhaka ibn Ayyash Abu al-Harith al-Ridha wa Hafs wa bil itqan kana mufaddala.
Yake cewa shi Abubakar fa Asimu ismuhu, Asim ne sunan shi.
Na'am.
Fa Shu'batu rawihi al-mubarriz afdala. Shu'ba ɗin nan shine rawun shi wanda yake menene, wanda yake ya falala, ya fi bayyana. A gaida gaba Shu'ba kenan. Yake cewa ya ce shi ne ya bayani ga Shu'ba zaka bin Ayyash Abul Harith Rida. Sai ya ce wa Hafsun, sai kuma Hafsu shine na biyu daga cikin ruwan ɗin shi. Wa bil itqani, amma gurin itqani, kyautatawa, kana mufaddala, Hafsu yake. Sai zaga ruwayan Hafs zaga ta ɗan fi sauƙi ko?
Na'am.
Ta fi daɗi ko? Tunda ita muke yi ba. Ta fi sauƙi. Mu kuma dai da sauƙi yake nan muke. In kana ruwayan wasu zaka ga yadda zaka sha abin nan. Kana ganin ramu ka ganta da zama a ce maka tarkiki zaka. A haɗa ka da rikici, sai ka sha wahala. Ka zo wani gurin a ce nan naƙalu za ka yi. Nan za ka yi ibdali ne. Nan a ce nan takalili za ka yi. Ka yi takalili a ce ba takalili ka yi ba, yanzu ka yi kubura ka yi. Ce baina baina za ka yi. To za ka Hafsu tana wannan wasu da abun nan. Amma kuma me ya kamata a ce mu koye shi.
Na'am.
Duk lokacin da mutum ya haddace Qur'ani, sai kuma ya dinga ƙoƙari hakan na irin samun ido akan irin wa'annan abubuwa. Kai kawai da ka haddace da abin da guda ɗaya shi kenan, a ka samu ido. Ko da ba abin da muka ɗan samu ƴan idanu a kai. Allah ya mana dacewa. Wanda haka shi Shu'ba abokin karatun wane ne? Shine rawi ne haka nan wanda yake su biyu haka nan na Hafs. A Shu'ba an Asim, Hafs an Asim. To Shu'ba yana karantawa da me? Juzu'an. Sa'annan sai Abu Ja'far, Abu Ja'far al-Madani, Yazid bin Qaqa kenan. Shi yana karantawa ne da juzan. Wa ja'alu min ibadihi juza. In zai tsaya kenan. Sai sauran idan ka cire shi wannan rawin da kuma shi Abu Ja'far wanda yake ƙari'i ne shi, sauran suna karantawa da ne waja'alu lahu min ibadihi juz'a.
Na'am.
Waja'alu lahu min ibadihi juz'a. Haka za ka sauran suke karanta. Haka sun fi wa kenan ko? Allah ya mana dacewa. Sai aya ta gaba Allah ya ce:
أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين؟ وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم. أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, am ittakhadha mimma yakhluqu banatin. Wannan tambaya ne na inkari a gare su, na zargi. Yanzu shi Allah subhanahu wata'ala zai riƙa daga abin da ya halitta sai ya zaɓi mata, ya riƙi mata. Am ittakhadha mimma yakhluqu banatin wa asfakum bil banin, ko kuma sai keɓance ku, ya fifita ku da maza. Su suna cewa mazan sun fi matan a gunsu, kamar yadda aya ta gaba za ta bayyana mana. Suna ɗaukar mata su a nasu itibar, suna ɗaukar su a matsayin na kasu ne ma. Ba sa so a haifa su mata. To amma da suka tashi suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙi ya yana da ƴaƴa haka nan, mala'iku ne